Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar ko da yaushe, a yau ma muna ɗauke da rahoton da ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi watsi da shawarar da Kylian Mbappe ya bata. Shin wannan wace shawara ce dan wasan ya bata, kuma menene dalilin da yasa suka yi watsi da wannan shawarar? Yayin da shugaban ƙungiyar Barcelona shi kuma ya nemi taimako daga wakilin ɗan wasan ƙungiyar AC Milan. Shin wannan wani taimako ne ya nema, kuma wannan wani ɗan wasa ne? Yayin da ɗan wasa Virgil van Dijk ya yi magana akan neman da ƙungiyar Real Madrid take yi masa. Shin menene wannan dan wasan ya ce, kuma da gaske ne Real Madrid din na son ɗaukar sa? Yayin da shi ma dan wasa Lamine Yamal ya yi maganganu masu zafi akan za su ba da mamaki ta hanyar lashe kofuna. Shin wa'innan kofuna ne suke son su lashe? Shin masu sauraro, ko kun san Real Madrid fa ta sauya tsarin ta na son siyan ɗan wasa Alphonso Davies daga ƙungiyar ta Bayern Munich? Shin menene dalili? Masu sauraro, duk muna ɗauke da rahoto akan lamarin sarƙaƙiya akan ɗan wasa Dani Olmo, yayin da ƙungiyar Manchester United take ƙoƙarin ɓullowa a cikin lamarin. Masu sauraro, mu dai taƙaice muku zance. Muna ɗauke da rahotannin da suka shafi ƙungiyoyi kala daban-daban, sannan kuma muna ɗauke da rahotanni akan kasuwar musayar 'yan wasa. Mai sauraro, idan wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Ai duk ana tare. A nan za ku ji cewa Frenkie de Jong na fuskantar mawuyacin hali a Barcelona tun da ya dawo daga rauni. Dan wasan ya kasa nuna hazaƙa a ƙarƙashin koci Hansi Flick. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Holland ɗin mai shekaru 27 yanzu yana bayan ɗan wasa Marc Casado, Pedri, Gavi da kuma ɗan wasa Dani Olmo a cikin jerin 'yan wasan na Barcelona. Hansi Flick yana ma yin amfani da ɗan wasa Eric Garcia gaban ɗan wasa Frenkie de Jong a wasu lokutan. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar Liverpool na sha'awar siyan de Jong. Ƙungiyar ta daɗe tana sha'awar ɗan wasan tun lokacin bazara. Duk da haka, raunin da ɗan wasan ya samu a lokacin ne ya sa ƙungiyoyi da yawa suka fita daga zawarcin son ɗaukar sa. Koci Arne Slot na ƙungiyar Liverpool yana sha'awar ƙarfafa 'yan wasan tsakiyarsa, kuma ya bayyana Frenkie de Jong a matsayin wanda suke son ɗauka, yayin da kuma ake ta raɗi raɗin cewa Frenkie de Jong zai iya komawa wasu ƙungiyoyi a gasar Saudiya. Rahotannin sun ci gaba da nuna cewa Barcelona ta sanar da Frenkie de Jong cewa dole ne ko dai ya rattaba hannu kan sabon yarjejeniya akan rage albashinsa, ko kuma ta sanya shi a cikin jerin 'yan wasan da za su siyar a lokacin bazarar shekarar 2025. Ƙungiyar ba ta son rasa shi a kyauta idan kwantiragin sa ya ƙare a shekarar 2026. Yayin da anan za ku ji cewa an ruwaito cewa Andriy Lunin na shirin barin ƙungiyar Real Madrid duk da sanya hannu kan kwantiragin da yi a watan Satumba. A halin yanzu Andriy Lunin yana bayan Thibaut Courtois a cikin ƙungiyar, ko da yake Lunin ya ci gaba da fatan cewa Courtois zai bar ƙungiyar nan gaba kaɗan. Ƙungiyar ta Real Madrid na ganin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Belgium ɗin zai iya sabunta kwantiraginsa, wanda hakan zai ƙara dagula damar Lunin na son zama mai tsaron raga na farko a ƙungiyar ta Real Madrid. A halin da Andriy Lunin ke ciki ya haifar da raɗi-raɗin cewa zai iya sauraron tayin wasu ƙungiyoyi a shekaru masu zuwa, kuma babu takamaimai tayi kai tsaye a halin yanzu akan ɗan wasan. A bazarar da ta gabata, Andriy Lunin ya kusa koma ƙungiyar Chelsea, inda ƙungiyoyin suka tattauna akan yarjejeniyar da ta haɗa da Kepa Arrizabalaga ya koma ƙungiyar ta Real Madrid. Daga ƙarshe canjin wurin bai tabbata ba. Ya zuwa yanzu Andriy Lunin zai ci gaba da zama a Real Madrid har zuwa shekarar 2030, duk da cewa makomarsa ba ta da tabbas a ƙungiyar. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United da yi ta daɗe tana son siyan ɗan wasan baya na hagu bayan da ɗan wasa Luke Shaw da ɗan wasan ta Malacia suka samu rauni a kakar wasa ta bana, kuma ɗan wasa Nuno Mendes ya zama ɗan wasan da suke son ɗauka da kuma ɗan wasa Theo Hernandez. Da alama tauraron ɗan wasan na ƙungiyar Paris Saint-Germain yana kusa da zuwa Old Trafford bayan da jaridar RMC Sport ta yi iƙirarin cewa tattaunawa kan sabon kwantaragin sa da ƙungiyar ta Paris Saint-Germain ya wargaje. Watanni 18 kacal ya rage a kwantaragin Mendes na yanzu, kuma ba a bashi damar buga mintunan buga wasa da ya kamata a ce yana samu a ƙungiyar ta Paris Saint-Germain a kakar wasa ta bana. Rahoton ya ƙara da cewa Mendes baya sha'awar komawa Manchester United duk da cewa yana da niyyar barin Paris Saint-Germain a watan Janairu. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester City za ta iya biyan kuɗi kan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Real Sociedad Martin Zubimendi adadin fam miliyan 50 a watan Janairu domin cike gurbin da Rodri ya bari bayan ya ji rauni. Yayin da har wayo ƙungiyar ta Manchester City kuma tana cikin ɓangarorin da ke tunanin zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Bayern Munich Jamal Musiala a watan Janairu, tare da ƙungiyar Liverpool, Real Madrid, Paris Saint-Germain duk suna son ɗaukar sa. Yayin da kuma ƙungiyar Liverpool da ƙungiyar Paris Saint-Germain din har wayo za su fafata kan ɗan wasan ƙungiyar Inter Milan Marcus Thuram, wanda aka kiyasta kuɗin sa akan fam miliyan 70, wanda ƙungiyar ta Barcelona ita ma take son ɗaukar sa. Yayin da anan za ku ji cewa Real Madrid ba ta da niyyar siyar da ɗan wasa Raul Asensio duk da cewa darajar kasuwarsa ta tashi daga euro 300,000 zuwa sama da fam euro miliyan 7. Dan wasan ya taka rawar gani a karawar da suka yi da ƙungiyar Osasuna, inda ya bada taimakon Ƙwallo mai mahimmanci ga Jude Bellingham. Ayyukansa sun ɗauki hankalin magoya bayan ƙungiyar da ƙungiyoyi daga wasu ɓangarori, amma Real Madrid ta mayar da hankali kan ci gaba da riƙe shi. Ƙungiyar ba ta da niyyar barin shi a yanzu saboda suna ganin shi a matsayin babban jigo a nan gaba. Haka kuma ɗan wasan yana samun kariya ne ta hanyar kuɗin fansar kwantiraginsa da ya kai kusan euro miliyan 50. Duk da yake ɗan wasan yana da damar zama wani ɓangare na ƙungiyar Real Madrid, amma har yanzu yana buƙatar tabbatar da ƙimarsa tare da ci gaba taka leda don samun gurbi na yau da kullum a cikin ƙungiyar ta Real Madrid. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ya shaida wa Liverpool cewa ba zai kulla sabuwar yarjejeniya da su ba, kuma yana son koma Real Madrid, rahotanni daga jaridar AS ta ƙasar Sipaniya. Duk mai son cikakken rahoton ya binciki wannan jaridar ta AS. Makomar mai tsaron bayan na dama ta ci gaba da zama babban batun tattaunawa tare da kwantaraginsa na shiga watanni 6 na ƙarshe da yake dab da yi. Duk da soyayyar da Alexander Arnold yake yi wa kulob ɗin na Liverpool, yanzu yana sha'awar ɗaukar wani sabon ƙalubale, kuma a wannan bazarar da alama ya saita zuciyarsa domin koma babban birnin ƙasar Sipaniya. Jaridar Marca ta bayyana cewa ɗan wasan mai shekaru 26 ya shaida wa shugabannin Liverpool shawarar da yanke na son barin ƙungiyar ta Liverpool a kyauta a bazara. Yayin da anan za ku ji cewa lamarin Dani Olmo mai matuƙar sarƙaƙiya yana ci gaba tada wa ƙungiyar Barcelona hankali, yayin da rahoton ya bayyana cewa Dani Olmo zai iya barin ƙungiyar Barcelona ya koma wani club a kasuwar musayar 'yan wasa a watan Janairu, saboda zai zama wakili na kyauta idan ƙungiyar ta kasa yi masa rijista. Hakan na zuwa ne bayan da La Liga ta yi murna da hukuncin da wata kotun Catalan ta yanke na kin amincewa da ƙarar da Barcelona ta shigar kan Dani Olmo da Pau Victor da aka dakatar da su daga bugawa club ɗin wasa idan 1 ga watan Janairu ya shiga, idan har ba a ci gaba, idan har ba a sabunta masu rijista ba. Yayin da ita kuma ƙungiyar Manchester United ta kasance ɗaya daga cikin ƙungiyoyin gasar Premier League da dama da za su iya ƙoƙarin cin gajiyar matsalar da ƙungiyar Barcelona take ciki kan ɗan wasan Dani Olmo ta hanyar ɗaukar ɗan wasan a watan Janairu. Kuma jaridar Daily Mail ta rawaito cewa United, Manchester City da kuma Arsenal duk a shirye suke su ɗauki ɗan wasan. Yayin da anan za ku ji cewa ɗan wasan ƙungiyar AC Milan Samuel Chukwueze ya fito a matsayin wanda Arsenal ke zawarcin sa a yayin da take neman mai gurbin ɗan wasa Bukayo Saka wanda ya ji rauni. An fahimci cewa kuɗin fansar kwantiragin sa euro miliyan 20 ne, amma Arsenal za ta iya amfani da ɗan wasan ba Jakub Kiwior a wani ɓangare na musayar da za ta rage farashin kuɗin ɗan wasan. Yayin da ƙungiyar Tottenham ta bayyana a matsayin masu neman ɗan wasan gaba na ƙungiyar Barcelona Vitor, wanda a halin yanzu yake zaman aro a ƙungiyar Real Betis. Yayin da anan za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa Real Madrid ta sauya tsarin sayan ɗan wasan da take son ta yi, kuma ta daina ganin Alphonso Davies a matsayin babban abin da suke son ɗauka. Club ɗin da yana mai da hankali ne kan wasu ɓangarori gabanin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, tare da ɗan wasa Frank Gashi da kuma Ferland Mendy sun riga sun kasance a gurbin da Real Madrid ɗin take son aza ɗan wasan Alphonso Davies. Real Madrid tana da ƙwarin gwiwa akan rawar da za su taka a ɓangaren na hagu, sun kuma cire buƙatar sabon mai tsaron baya na ɓangaren hagun a cikin lamuransu. Duk da cewa har yanzu Real Madrid na tattauna da Alphonso Davies, amma ƙungiyar Bayern Munich na aiki tuƙuru domin sabunta kwantiragin sa. Rahotanni sun ce ana samun ci gaba da tattauna domin ƙarin kwantiragin ɗan wasan Alphonso Davies. Bayern Munich dai na da ƙwarin gwiwar ganin ta tsawaita wa'adin Alphonso Davies, amma Real Madrid za ta sa ido sosai domin ɗan wasan zai iya tattauna da wasu ƙungiyoyi daga ranar 1 ga watan Janairu. Yayin da anan za ku ji cewa ɗan wasan gaban ƙungiyar Manchester United Josh Zirkzee yana kokawa don neman gurbin sa Old Trafford tun bayan da ya koma ƙungiyar daga Bologna kan fam miliyan 53 a bazara. Yanzu ƙungiyar Juventus na iya shirye-shiryen bashi hanyar tserewa daga ƙungiyar ta Manchester United bayan da ya kasa haskaka a ƙarƙashin sabon koci Ruben Amorim. Wani rahoto daga jaridar The Telegraph ya ce United za ta iya sauraron tayin rabuwa da ɗan wasan. Yayin da anan za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yanke shawarar ƙin zawarcin ɗan wasa Achraf Hakimi, duk da cewa ana alakanta ƙungiyar da ɗan wasan bayan na ƙasar Morocco. A cewar jaridar Fichajes, ƙungiyar ta bayyana cewa ba za ta nemi dawo da shi ba, duk da cewa akwai buƙatar ɗan wasan baya na dama. An rawaito cewa Kylian Mbappe ne ya ba da shawarar ɗaukar Hakimi, wanda a halin yanzu ke taka leda a Paris Saint-Germain. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa yana da dangantaka mai ƙarfi da Hakimi, wanda ya haifar da hasashe game da yiwuwar komawar Real Madrid. Duk da wannan jita-jita, Real Madrid ta yi watsi da yiwuwar sake ɗaukar Hakimi. Hakan na nufin ƙungiyar ta yi watsi da shawarar da Kylian Mbappe ya bata. A nan za ku ji cewa ɗan wasa Lamine Yamal ya mayar da hankali ne wajen komawa ƙungiyar Barcelona da ƙarfinsa idan ya murmure daga rauni a shekarar 2025. Dan wasan mai shekaru 17 da haihuwa a yanzu yana murmurewa daga raunin da ya samu a idon sawunsa. Ana sa ran dawowar shi a tsakiyar watan Janairu tare da yiwuwar shiga ƙungiyar domin buga gasar cin kofin Spanish Super Cup a ƙasar Saudiya. Lamine Yamal yana da yaƙinin dawowa da kuma fuskantar ƙalubalen da ke gabansa, inda ya bayyana cewa.
"Za mu yi ƙoƙarin lashe duk abin da za mu iya, in ma kofin La Liga ko kofin Copa del Rey ko kuma gasar zakarun Turai," cewar Lamine Yamal. Duk da wahalar da ake fuskanta a wannan shekarar, Barcelona har yanzu tana cikin tseren lashe gasar cin kofin La Liga kuma tana da kyakkyawar damar tsallakewa zuwa gasar zakarun Turai. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan ƙungiyar Liverpool Virgil van Dijk ya yi magana akan raɗi da ake cewa zai koma ƙungiyar Real Madrid a bazara mai zuwa. Dan wasan bayan na Liverpool ya yi magana game da jajircewarsa a ƙungiyar, inda ya ce, "Ina son club ɗin nan, club ɗin yana suna, ina son magoya bayan nan, kuma magoya bayan suna suna." Virgil van Dijk ya kuma bayyana imaninsa cewa zai iya ci gaba taka leda a mataki mafi girma na wasu shekaru da yawa, inda ya ƙara da cewa, "A gani na zan iya buga wasa na tsawon wasu shekaru 3 ko 4 masu zuwa," cewar ɗan wasan. Kwantiragin ɗan wasan mai shekaru 33 a yanzu da Liverpool zai ƙare ne zuwa watan Yunin shekarar 2025, amma ana sa ran zai kulla sabuwar yarjejeniya nan gaba kaɗan. Da aka tambaye shi game da makomarsa, Virgil van Dijk ya ƙara cewa, "Za mu ga abin da nan gaba za ta yi, amma yanzu tabbas ina son ci gaba da zama a ƙungiyar ta Liverpool." A nan kuma za ku ji cewa shugaban ƙungiyar Barcelona Joan Laporta ya nemi taimakon wakili Jorge Mendes don ƙoƙarin ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan AC Milan Rafael Leao a ƙarshen kakar wasa ta bana. Cewa jaridar Calcio Mercato. Yayin da anan za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa Liverpool na zawarcin Aurelien Tchouameni a kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu. Club ɗin na gasar Premier League yana neman ƙarfafa tsakiyar su da ɗan wasan na ƙasar Faransa wanda ke fuskantar suka tun bayan komawar Real Madrid. Aurelien Tchouameni ya yi ƙoƙarin ganin ya taka rawar gani a Real Madrid, duk da cewa Carlo Ancelotti yana kallon sa a matsayin wani muhimmin ɓangare na shirin sa. Dan wasan ya fuskanci matsin lamba daga magoya bayan ƙungiyar wanda ke sa ran za su samu ƙarin hazaƙa daga gare sa, wa'inda ke ganin ya kamata hazaƙar da yake nuna ta fi haka. Liverpool ta jima tana zawarcin Aurelien Tchouameni kuma tana ganin ya dace da irin 'yan wasan tsakiyar da suke son ɗauka. Ƙwarewar tsaronsa da natsuwarsa a ƙwallon ƙafa ana kallon sa a matsayin muhimmin abin da ake buƙata a gasar Premier League. Yayin da Real Madrid ke haƙura da siyar da shi, Liverpool na son yin yunƙurin kawo Aurelien Tchouameni zuwa Anfield. Makonni masu zuwa za su kasance masu mahimmanci don tantance ko wannan buƙatar ta Liverpool na iya zama da gaske. Jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Ku danna mana alama subscribe, sannan ku danna mana alama ƙararrawa in dai kuna jin daɗin labaran nan namu. Mun gode.